Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yawon sallar Hajiya Iya kashi na biyu na marubuciya Amira Adam. ‘Yan uwa, da fatan kun sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya amsa mana buƙatunmu, amin summa amin. Washe gari kimanin ƙarfe 9 na safe, Hajiya Iya na kishingiɗe a falonta tana jin rediyo. Ƙara buɗe gate ta ji, daga baya ta ji shigowar mota. Ba a ɗauki lokaci ba ta ji sallamar sa cikin falon. Barka da safiya Hajiya Iya, da fatan kin tashi lafiya. Cikin girmamawa Habibu ya tsuguna yana gaida mahaifiyarsa. Lafiya lau muka tashi Habibu, ni ce ma ban ji daɗi ba jiya da daddare, cikina ya ɗan ɓaci amma da sauƙi, don yau ma ban iya ɗaukan azumi ba. Subhanallah Hajiya, me yake damun ki, me kika ci haka? Me yaran nan suka girka jiya? A'a, ba wani sabon abu suka dafa ba, ka san lalura idan Allah ya kawo ba sai ka ci wani abun ba. To ko za mu je asibiti ne, Habibu ya faɗa, kin san gudawa cin ƙarfin mutum take. In ya so sai su duba ki su rubuta miki magunguna. Kallon shi tai ta ce ba Habibu, gudawar ce sai mun je asibiti, na sha magani kuma ta tsaya ai. Ya ce to shi kenan, Allah ya ƙara afuwa, amma zan wasu inna Zainabu magana su dinga lura da abin da za su dinga girkawa. Salamar Audu mai gadi ce ta katse su, falon ya shigo hannunsa ɗauke da babbar leda. A gaban Hajiya Iya ya ajiye ya juya ya fita. Yau Hajiya Iya, ga kayan ku, Faiza da ciwon kai ta tashi amma ta ce a gaya miki cikin satin nan za ta zo. Hajiya Iya ta ce to madalla, ashe kaya sun iso. Allah sarki, yanzu nake shirin ma tambayar ta ashe ba ta jin daɗi. To Allah ya sauwaƙe ya sa kafara ne. Hajiya Iya ce ta fito da kaya cikin farin ciki, kayanta ta fara warewa a gefe sannan ta ware na su inna Zainabu. Ta gama ware kayan kenan Audu ya ƙara shigo da wata ƙatuwar ledar ya ajiye ta gaban Hajiya Iya. Audu, maza je ka kirawo min su Zainabu ka ce dukkaninsu ina son ganin ku. Auwalu direba ma ka ce zo ku taho tare. Audu washe baki ya fara yi cikin murna ya ce an gama Hajiya, ya juya da sauri ya fita. Ba a ɗauki lokaci ba gaba ɗaya 'yan aikin gidan suka hallara a falon Hajiya Iya, kowannensu cikin farin ciki yake, murnar su ta ƙi ɓoyuwa. Cikin ɗan lokaci Hajiya Iya ta raba musu kowanne kayansa set biyu da takalmi, su Zainabu har da hijabai. Cikin farin ciki da girmamawa suka durƙusa suna kwasar godiya har sai da Alhaji Habibu ya dakatar da su ya sallame su kowa ya kama gaban shi. Inna ta kalli Habibu ta ce Habibu, ina buƙatar 'yan kuɗi don na nuna ba za su ishe ni ba don wajajen da za ni da yawa kuma kowanne na je zan musu hasafi. Hajiya Iya, kuɗi ko nawa kike so zan baki, amma don Allah Hajiya ki haƙura da wannan fitar, na roƙe ki ba don ni ba. Idan komai ya lafa na yi miki alƙawari da kaina zan kai ki duk inda kike so. Wani kallon shegege ta mai ta ce kai Habibu ka kiyaye ni, wai sa'ar ka na koma ko abokiyar wasanka? Wai yaushe ka koyi ja in ja da ni ne? To ka fita a idona na rufe, idan ba haka ba ranka zai ɓaci. Hajiya Iya, dan Allah ki yi haƙuri ki fahimce ni, ba da wata manufa na hana ki fita ba. Wallahi ko fita kuka yi gosulo ma kaɗai ya ishe ku. Kallon shi ta ce gosulo yau na fara haɗuwa da shi? Ka ga Habibu, idan za ka bani kuɗi ka ban, idan kuma ba za ka bayar ba ka riƙe abinka, zumuncin Allah dai zai ba. Zumuncin Allah ne dai baka isa ka hana ni ba. A yi haƙuri Hajiya Iya, ga wannan, ya ƙarasa maganar yana zaro kuɗi a aljihu. ‘Yan dubu-dubu ne na 150,000 ya miƙa mata. Cikin farin ciki Hajiya Iya ta karɓa tana murna ta ce na gode Habibu, Allah ya daɗa buɗi, Allah ya shirya zuri'a, Allah ya ma albarka. Cikin jin daɗin addu'ar mahaifiyarsa yake amsawa da amin. ‘Yan uwa, bari mu juya baya mu tafi tarihin Hajiya Iya, wace ce ita?
Hadiza shine ainihin suna Hajiya Iya, asalinsu 'yan ƙauyen Kano ne cikin wani ƙauye mai suna Rigana da ke cikin garin Lambar Ƙunci. Ita ma gidanta marigayi ita da mai gidanta marigayi Malam Sani auren zumunci aka yi musu. Hajiya Iya su uku ne a wajen iyayensu. Ita ce babba, Laraba take binta, sai kuma Auwalu. Malam Sani ya rasu tun Alhaji Habibu na da shekara 5 a duniya, shi kuma su biyar ne gun mahaifansu, maza huɗu sai mace ɗaya ita ce autarsu. Malam Sani kasuwanci ne ya kawo shi Kano, ya koma daga baya ya ɗauko matarsa suka dawo Kano, inda suka zauna unguwar Bacirawa. Sana'ar ice yake yi a hankali, Allah ya sa mai albarka har ya fara janyo 'yan uwansa su ma a hankali, kowa ya nemi sana'ar da yake yi, sannan a hankali su ma suka ɗauko iyalansu. Alhaji Habibu shi kaɗai ne ɗansu rayayye. Hajiya Iya ta haifi yara takwas duk mutuwa suke yi sai akan Habibu Allah ya bar mata kuma daga kansa bata ƙara haihuwa ba. Hajiya Iya mace ce mai faɗan gaske ba ta ɗaukar raini sai dai ba ta da riƙo. Ga ta mace ce mai kyauta ga son zumunci. Hajiya Iya ta sha wahala matuƙa bayan rasuwar Malam Sani domin 'yan uwan mahaifinsa ba wanda yake taimaka mata. Ita ce wankau, ita ce ta yi surfe, ta yi daka har sana'ar ƙosai da waina ta yi don ta samu Habibu ya yi karatu. A haka har ya zama saurayi ya fara buga-buga suna rufawa kansa asiri. Daga nan Hajiya Iya ta daina wahala sai dai ya fita ya nemo musu har Allah ya sa ya kammala karatunsa ya samu aiki kuma yana haɗawa da kasuwanci. Ya yi aure yana da mata biyu da 'ya'ya 13 sai jikoki guda 18. Alhaji Habibu yana ji da mahaifiyarsa matuƙa, duk abin da zai yi don ya faranta mata yana yi iya ƙoƙarinsa. Tun da daɗewa ya buƙaci Hajiya Iya ta koma gidansa da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi firtaki, wai ba ta son zama da surukai ko unguwa ɗaya ba ta buƙatar su zauna. Shi ya sa ya sai mata katafaren gida a unguwar Na'ibawa ya zuba mata 'yan aiki da mai gadi da direba. Hajiya Iya ta yi 'yan aiki sun fi a ƙirga saboda faɗanta kana yin abin da bai gamshe ta ba za ta sa a sallame ka. Inna Zainabu ce suka shafa shekara da shekaru suna tare kasancewar ta mace mai haƙurin gaske. Yanzu kuma bari mu koma labari. A yau take ranar jajiberi wato washegari zai kasance ranar sallah. Hajiya Iya na hango a harabar gidan hakimce a kan farar kujerar roba. Daga can nesa su Suwaiba ke gyaran kayan miya ita da Hansai, gefe guda Inna Zainabu ce ke wanke nama a bakin famfo. Suwaiba, dama haka kike gyara mana kayan miya? Muna ci da tsutsa, baki ga yadda Hansai take gyarawa ba? Sai ta sa wuƙa ta buɗe cikinsa ai. Ashe mun daɗe muna cin ƙazanta, gwara da Allah ya nuna min da idona. Suwaiba ta kalle ta ta ce, Hajiya Iya, wallahi ba haka ba ne, wai bari in gama ta wai sai nake in gama tara su sai na gama cire hancin attarugu da tattasan sai in sa wuƙa in buɗe cikin zai fi sauƙi. Ja'ira sarkin ƙiwa, ƙarya ne kenan za ki ce min ba haka ba ne. Suwaiba, ki kiyaye ni wallahi, kwanaki ma haka na kama ki kin dama mana kunu kin bar shi a buɗe har ƙuda ya faɗa ciki. To kin yi na biyu, ranar da kika yi na uku ranar za ki bar gidan nan don bana shiri da ƙazami sha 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 ƙazamar banza. Suwaiba ta maraice ta ce, don girman Allah Hajiya Iya ki haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Ki ƙara mana Suwaiba ki gani, yarinya ƙarama sai ƙiwa da san jiki. Ke kuma an saita shi ki je ɗaki ki ɗauko min rediyo na, lokacin tafsir ya kusa. To Hajiya Iya, Hansai ta faɗa tana ƙoƙarin wanke hannu. Hansai har ta je bakin ƙofa Hajiya Iya ta ƙwalla mata kira. Hansai bar shi ma, zo ki miƙo min takalma na, bari na shiga ciki kar ƙafata ta yi tsami, wannan zaman kujerar da na yi ba yanzu za ta fara. Hansai ta ce, an gama Hajiya Iya. Yauwa Hajiya Iya, markaɗen yanzu za a kai ko? Ta ce eh.
Za a kai miyar ma so nake a gama ta yau, in ya so tuwon ko da asuba a ɗora shi. To shi kenan Hajiya Iya. Hajiya Iya falonta ta koma ta bar Suwaiba da Ansai suna aiki. Bayan shigar ta ɗaki ta kunna rediyo ta kamo tashar Dala FM mai mita 88.5. Kunnuwanta ya yi daidai da fara tafsir ɗin Malam Dr. Isa Ali Pantami wanda suke sawa ƙarfe 5 daidai na yamma. Gidan Hajiya Iya sosai aiki suke na shirye-shiryen sallah, sai soye-soye ake, gidan ya garwaye da ƙamshi ko ta ina. A yau take sallah sai labari. Garin Kano gari ne mai ɗimbin musulmai da yawa, gari ne na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar Lahadi ita ce ta kasance ranar sallah bayan gabatar da azumin watan Ramadan mai girma da daraja. Fuskokin mutane na kunshe da farin ciki, yara da manya, maza da mata. Kowannensu sun sha ado da sababbin kaya, hannayensu ɗauke da daddumar sallah. Wasu na tafiya a ƙasa, wasu motoci, wasu mashina, yayin da wasu ke kan kekuna. Burin kowannensu ya samu gabatar da sallar Idi. Ai kam dai ƙwalilan ko mutanen Zaria, e ɗin an yi baku. Hajiya Iya na gani ta fito shar da ita cikin galleliyar atamfarta. Ƙafar nan ta jawur da jan lalle ta sha dungulminta sai sheƙi yake. Fuskar dattijuwar wasai cikin sabon hijabinta sai murmushi take, da ka kalle ta ka san tana cikin farin ciki. Fitowar ta harabar gidan da sauri Auwalu direba ya buɗe mata mota. Ba ɗauki lokaci ba sai ga su sai kowaccensu cikin sabon ɗinkinta. Bakinsu ya sha jan baki wanda ake cewa kan takile a birni ko kuma a ce kan tawaye. Shigar suke da wuya Auwalu direba ya ja mota suka yi masallacin Sahaba da ke Kwandila. Bayan sallar Idi, Hajiya Iya ke zaune a falonta tana cin tuwon shinkafa miyar agushi. Ta sha man shanu sai ƙamshi take. Sallamar Alhaji Habibu ta ji ya shigo cikin manyan kaya har ƙasa ya tsuguna ya fara gaida mahaifiyarsa. Hajiya Iya, barka da safiya, da fatan kun tashi lafiya. Ta ce lafiyar mu ƙalau Habibu, ya iyalan, da fatan kun yi sallah lafiya. Wallahi lafiya ƙalau Hajiya, Allah ya maimaita mana. Ta ce amin Habibu. Tashi ka leƙa ka kira min yaran nan su zo su zubo ma tuwo. Ya ce kai ba Hajiya Iya, ni naki ma zan ci don na kwana biyu ba mu ci abinci tare ba. Habibu, kar ka ci jagwalgwalan tsohuwa don Allah. Ni kam na faɗa a zuciyata. Don Allah Hajiya Iya ki daina faɗin haka domin ita ma a fili hakan ta faɗa. Duk duniyar nan na fi jin daɗin cin abinci da ke fiye da kowa. Kawai dai sai dai mu ce Allah ya ƙara girma Hajiya Iya. Amin ya rabbi Habibu, Hajiya Iya ta faɗa cikin jin daɗi da ƙaunar ɗanta ɗaya tilo a wajenta, ɗaya tamkar da dubu. Gwanin burgewa suke cin abincinsu. Bayan sun gama cikin hikima Alhaji Habibu yake tambayar mahaifiyarsa. Wai Hajiya Iya na ce ina da ina za ki je tunda muna hutu, kin ga sai na kai ki da kaina, kin ga nan da zuwa dare mun dawo. Kallon shi ta ce Habibu ai tafiya ta ba ta wuni ba ce, don riga na zan je kuma sati guda zan yi, kuma idan na dawo zan sauka a Bacirawa gidan Laraba in yi kwana 2, sai gidan Auwalu da zani ne kwana ɗaya. Haba ina me za ki je riga naki ko wata 3 baki da zuwa ba. Habibu, mahaifata ce fa, dangin mahaifina ne da na mahaifiyata, ai wasunsu ma suna nan, wasu ne dai suka riga mu gidan gaskiya. Ya ce eh haka ne Hajiya Iya, amma ki haƙura da zuwa sai wani lokaci, dama kuma akwai wasu kaya da zan sa wani direba shi da Iro su ɗauko min su kai gidan gonata. Shikenan Habibu, na ga dai baka son tafiyar nan tawa, na haƙura. Cikin farin ciki Alhaji Habibu yake faɗin yawwa Hajiya Iya, Allah ya bar min ki. Amin Habibu.
Ta faɗa tana murmushi cikin zuciyarta tana faɗin idan ba motar gida ai akwai ta haya, idan ba ka na maka ba ba za ka ƙyale ni ba, gwara na ɓullo ma ta haka, haka kawai a hana mutum zumuncin Allah. Ya ce to Hajiya Iya ni zan wuce. Bayan sun gama cin abinci ta ce har za ka tafi Habibu, to a gaida yaran nan, ina jiran shaƙiyan nan tun cikin azumi da suka zo suka sha ruwa, dama sun ce min sai sallah. Ya ce eh na ji Kamilu na cewa gobe a nan za su wuni har da yaransu gaba ɗaya. Hajiya Iya ta ce lallai ka ce gobe da manyan baƙi a gidan nan, to Allah ya kasu lafiya. Banda abinsu ma ai gobe ba hanya sai Laraba kuma ina jin sai dai su zo Laraba. A Habibu har yanzu wannan dokar tana nan tana tana zumunci, to Allah ya yi mana magani. Amin Hajiya ni na wuce ya faɗa, ina jin sai zuwa Juma'a zan bullo. Ta ce to Allah ya kai mu da rai da lafiya. Bayan fitar Alhaji Habibu Hajiya ta ce wato har yanzu wannan dokar tana nan, ai kuwa ba zan bari sai Laraba ba za ni ƙauye. Tunda dai yanzu safiya ce bari in haɗa kayana in tafi, na san da azahar na je. Hajiya Iya ke zance ita ɗaya a falo kamar an zabure ta da sauri ta tashi ta cikin ɗaki. Durowarta ta buɗe ‘yar jaka ta ɗauko ta hannu madaidaiciya ta ɗebo kayanta kala biyar da hijabai biyu ta zuba a jakar ta rufe. Kuɗin da Alhaji Habibu ya bata ne ta ɗebo su 30,000 ta ƙirga ta sa a jaka, ta girbi 50,000 ta zuba a cikin kaja. Wani siket ne da ake wa tsofaffi aljihu a jiki shi ake kira da haka. Sai da ta kammala komai sai ga ta ta fito falo fes da ita gwanin sha'awa. Makulli ta sa ta rufe sashen ta tana fitowa harabar gidan ta haɗu da Audi mai gadi. Ya baki ya fara yi da sauri ya ƙaraso wajen Hajiya Iya. Ya ce Hajiya Iya unguwa za ki ne? Na ganki da jaka ga shi Auwalu sun tafi da Alhaji ɗazu. Ƙauye za na je, maza ka je ka kira min su Zainabu dukkaninsu. Da sauri Audi ya tafi. Ba su jima ba sai ga su sun dawo tare. Cikin rusunawa kowannensu ya ɗan rusuna suka ce ga Hajiya Iya an ce kina neman mu. Zainabu ke ce babba ki sa ido a cikin gidan nan domin ƙauye za ni in sati guda. Kar dawo daga na ga ba daidai ba. Na san sito akwai duk kayan buƙata. Na san babu abin da za a buƙata. Kai kuma Audi ba ka ga bana nan ba ka shiga ɗaki ka dinga bacci ba. Dama kamar kasa haka kake bacci. Kuma ka ce wa Auwalu kar ya sake ya fita da mota in dai ba Habibu ne ya umarce shi ba. To ni na tafi sai na dawo, Hajiya Iya ta faɗa lokacin da ta nufi hanyar gate. To Hajiya na ga fita zaki ai da kin jira Auwalin ya zo. Fita zan yin tar ɗan a daidaita ya kai ni tasha na mota. Cikin mamaki kowannensu ya kalli kamar haɗin baki suka furta tasha kuma Hajiya Iya ta ce eh tasha ko akwai wanda zai hana ni fita. A'a Hajiya Iya amma abin ne da ban mamaki. Inna Zainabu ta faɗa fuskar tana ƙara bayyana mamaki. Ku ne abin ya baku mamaki amma ni ba abin mamaki ba ne a wajena. Amma gaskiya cewa ta yamma gaskiya Alhaji bai san za ki tasha ki hau mota ba Hajiya Iya, na tabbata da ya sani ba zai bar ki ba. Kallon shekeke ta mai ta ce Audi ka buga masa waya mana ka gaya masa uban 'yan tsegumi da munafurci. Audi ka taka a hankali in ba haka ba wallahi zan sa a sallame ka. Naga kana so ka wuce makiɗi da rawa. Audi ne sunkuya ya ce ki haƙuri Hajiya Iya idan na yi ba daidai ba. Ka yi ta kanka kar ka shiga natsuwarka idan na dawo baka kintsa kanka ba za ka yi asarar aikinka. Hajiya Iya na gama faɗa ta buɗe ƙofa ta fice. Baki sake gaba ɗaya suka bi ta da kallo har ta fice. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai taken yawan sallar Hajiya Iya. Za ku ji yadda za ta fara tun daga kan titi balle kuma a kai ga zuwa tasha a tafi ƙauye. Duka-duka ni ne naku Abba Effects nake ce muku bisalam mu kwana lafiya.